Wanda za ka tarar da yana da kulawa ƙwarai ga 'yan uwansa. Lokaci-lokaci ƙwarai da gaske yana ba da kula ta musamman ga dukkanin inda zuri'a suke, da waɗanda annan cikin gida da ma waɗanda a waje, za ka ga yana ƙoƙarin kula da su.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Muhammad Sa'adu Abubakar na uku CFR mni, Khalifan Sheikh Usman bin Fodiyo a wannan ƙarnin, kana shugaban Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya. Shirin Tsarabar Al'umma ya samu tattaunawa da Alhaji Bala Muhammad Mabera, Darakta Janar na Gidan Tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto, akan tarihin rayuwar mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Muhammad Sa'adu Abubakar na uku CFR mni. Kuna iya bibiyar dukkanin shirye-shiryen Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.
Shi dai Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku shi ne sarki na 20 a cikin jerin sarakunan a daular Usmaniya, wanda a tun lokacin Majalisar Usman Dan Fodiyo har zuwa ga wannan lokaci Allah ƙaddare shi kasance sarki na 20 a cikin tsarin jerin sunaye nan da daula ta Usmaniya. Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar shi ne sarki na farko da ya karɓi jagorancin wannan daula ta Usmaniya a cikin ƙarni na wato 19, wanda aka samu canje-canje daban-daban a cikin wannan ƙasa a wancan lokacin. An haifi Sarkin Musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar na uku ranar 24 ga watan 8, shekara 1956 a cikin birnin Sokoto. Wato Hajiya Fadimatu Binta, wadda ita ce mahaifiyarsa, wadda aka fi sani da Gwaggo Inno, a cikin fada mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke a nan cikin birnin Sokoto kuma cibiyar daular Usmaniya. Tun lokacin da ya tashi ƙarami, ya tashi ga hannun mahaifinsa Sarkin Musulmi Abubakar na uku, wanda ya samu kyakkyawan tarbiyya da kuma ilimi na addinin Musulunci, tare da sauran yara na gida da kuma yara na talakawa da ke a cikin birnin Sokoto, ba tare da wani bambanci ba na karatu ko tarbiyya ko makaranta ko zamantakewa ko wajen wasa tsakaninsu da juna. Akan haka ne ya samu tarbiyya ta son jama'a da son juna a tsakanin shi da sauran al'umma. Bayan ya ci gaba da karatun shi na addinin Musulunci ga mallamai daban-daban a cikin birnin Sokoto, tun daga nan makarantar a fada mai alfarma Sarkin Musulmi har zuwa sauran makarantu da ke gare mu na allo a wancan lokaci wanda ake cikin a birnin Sokoto. Bayan ya ƙara girma, aka sa shi makarantar zamani, wato ta firamare, a shekarar 1963 a nan cikin birnin Sokoto, inda ya yi karatun shi na firamare kuma har ya kammala. Daga nan aka ɗauke shi zuwa makarantar gaba da wato firamare, wato makarantar sakandare da ke Zaria a shekara ta 1970. Bayan ya kammala karatun shi na sakandare, daga nan Allah ƙaddari sakamako ya hito kuma ya samu nasara a wancan lokacin. Ana cikin haka, sai wani lokaci ga shugaban sojoji na Najeriya a wancan lokacin, wanda ake kira da Janar wato T.Y. Danjuma, ya kawo ziyara ta aiki a nan cikin birnin Sokoto, inda wannan lokacin ne ya kawo ziyara ta musamman zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi, inda ya yi kira ga mai alfarma Sarkin Musulmi da a yi ƙoƙari a samu yara matasa domin a sa su cikin aikin soja, domin su kare ƙasa da kuma martaba ƙasa da kuma arewacin Najeriya. Babu shakka bayan ya wuce, mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar na uku ya yi nazari kuma ya yi tunanin ƙwarai da gaske wannan shawara da ya basuwa. Akan haka nan ya ga cewa doka daga gida taka fara. Saboda haka ya yi tunanin A cikin yaransa, wane ne yake gani a jajirtacce, wane ne yake ganin zai iya aiki na soja a cikin 'ya'yan shi, wanda a wannan lokacin ya yi dubi ya ga cewa lallai Muhammad Sa'adu yana iya wannan aiki na aikin soja. Saboda haka a wannan lokacin, ba tare da ɓata lokaci ba, ba da umarni a ɗauke shi a kai shi makaranta a wadda ake kira wato Defense Academy da yake Zaria domin ya koyi aikin soja. Kuma haka ne aka yi, aka ɗauke shi aka kai shi wannan makaranta a shekara ta wato 30 ga watan 6, shekarar 1976 da 75. A wannan lokaci ne aka kai shi ya ci gaba da karatu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddare shi da kammala karatu cikin nasara, domin kasancewa ta yi mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai hazaƙa, mutum ne mai aiki ƙwarai da gaske a wannan lokacin. Bayan ya kammala karatun shi na aikin soja, kuma Allah ya ƙaddari ya samu nasara, ya aiki wurare daban-daban da sun ka shahi ciki da wajen ƙasar nan. Ya zauna wurare daban-daban yana gudanar da aiki na tsaro, kuma duk inda zauna za ka ga ya zauna cikin nasara, kuma al'ummar wurin nan suna so ne ƙwarai da gaske, domin ya kasance yana da abubuwa da yawa wanda ya gada ga iyaye da kakanninsa, kamar harka ta sha'anin addini Musulunci da kuma kyauta wanda ya gada ga iyaye nai a wancan lokacin. Bayan haka nan yana nan ya ci gaba da aikinsa na soja, yana gudanar da aikinsa, kuma ya ci gaba da ƙara ilimi a wancan lokacin, domin akwai kwasa-kwasai daban-daban da ya halarta a lokacin yana aikin soja, kamar a makarantar da ake kira Kuru Jos, Kuru ta Jos, ya halarce ta domin ƙara ilimi. Wanda ana tahiya, ana tahiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari wata rana yana cikin wani aiki da aka sa shi na musamman na gudanar da tsaro a wata ƙasa, da kuma karatun da yake yi ƙara ilimi a Jos, sai ya samu labarin rasuwar ɗan uwansa Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido a sanadiyar haɗarin jirgin sama da suka samu a Abuja, Allah ya mishi cikawa. Bai ɓata lokaci ba sai ya bar aikin da yake ya zo gida domin ya ta'aziyyar ɗan uwansa Sarkin Musulmi Maccido, kuma ya an ƙare kuma wajen gudanar da aikin shi. Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ke yin abin da ya so a lokacin da ya so, ba tare da zato ba, ba tare da tsammani ba, sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi ya kasance Sarkin Musulmi na 20 a wannan lokacin. Wannan babu shakka ya samu mamaki ƙwarai da gaske, abin ya kama shi ƙwarai da gaske, saboda ya zo ne ta'aziyya kuma ya koma. Amma a kasancewa Allah Maɗaukakin Sarki mai yin wanda ya so, an zaɓe shi a wannan halifa a 2 ga watan 11 a wato shekara ta 2006, ya kasance a wato Sarkin Musulmi na 20 a wannan lokacin. Sa'adu Abubakar na uku. Na farko dai, idan ka duba, mutum ne wanda yake mutum ne mai ilimi. Dama ya tashi yana da ƙoƙari wurin neman ilimi da hazaƙa a rayuwarsa. Saboda a duk lokacin da ya hau wannan halifa, ya zauna ya natsu kuma ya yi karatu ƙwarai da gaske, kasancewa ta yi tare da wannan aiki da ya samu kai ne na soja. Saboda haka ya yi yawo a cikin Najeriya da wajenta. Saboda haka ya samu wato sanin al'umma ƙwarai da gaske a ko ka hanyar zama Sarkin Musulmi. Saboda haka an samu canje-canje ƙwarai da gaske. Matsayi ne na mai alfarma Sarkin Musulmi. Na farko, idan ka duba, ko da ya hau kansa a wannan lokaci, akwai hatsaniya ƙwarai da gaske. Akwai faɗace-faɗace tsakanin Musulmi da kuma Kiristocin ƙasar nan. Idan ka duba, akwai faɗace musamman Kaduna, Jos da sauran wasu sassa na arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Amma kasancewa ta yi wanda wato ya riga ya laƙanci abin da aka ce ma peacekeeping. Saboda haka ya san abin da ake yi a game da harkar zaman lahiya. Saboda haka ya tsaya ya natsu, ya shirya hanyoyi daban-daban na zaman lahiya a cikin wannan ƙasa. Kuma duk inda ake faɗace-faɗacen nan, Za ka tarar da yau kusan sun zama tarihi irin wannan waɗanda ake yi na yaƙe-yaƙe. Saboda mi? Saboda ya bi hanyoyi daban-daban na abin da Bature ka ce ma consultation tsakanin jami'an tsaro da gwamnati da kuma shugaban al'ummomi na wannan yanki. Za ka ga ko ina sai da tattaɓo su kuma ya zauna da su ya gano bakin zare na samun waɗannan matsaloli da ake yi domin a samu zaman lahiya a ƙasar nan. Babu shakka ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske game da samun zaman lahiya a cikin wannan ƙasa. A haka kuma idan ka duba wato shi za ka tarar da wato mutum ne wato na musamman wanda ya bambanta dukkanin sarakunan da mun yi na daular Usmaniya. Saboda na farko shi in ka duba Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ne, na biyu Sarkin Musulmi Abubakar Atiku ne, na uku Sarkin Musulmi Muhammadu Buhari ne. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello mutum ne mai zaman lahiya, mai haƙuri, mai juriya da al'umma ta da son jama'a ta ƙwarai da gaske. To babu shakka ya ɗauka halaye dai. Sarkin Musulmi Abubakar Atiku mutum ne wanda ajajantacce, wanda bai ɗaukar reni ko wulaƙanci. Saboda haka kuma Sarkin Musulmi bai ɗaukar reni kuma bai ɗaukar wulaƙanci. Saboda haka mutum ne wanda idan ka yi ba daidai ba, to babu shakka ba zai ƙyale ka ba, musamman idan baka da gaskiya ko kayi wani rashin gaskiya ko kayan laihi, to bai ƙyale ka, dole za a tsawace ka domin a gyara wannan halaye. Saboda haka ya kasance Abubakar Atiku. Haka kuma ya kasance Muhammadu Buhari mai ilimi, wanda yana da kaifin hankali ƙwarai da gaske, yana da ilimi sosai da sosai, kuma wanda yana da sha'awa game da harkar rubuce-rubuce. Za ka tarar da yana ƙoƙari game da littattafan na magabata da an ka yi, waɗanda ke aje wurare daban-daban, musamman gidan tarihi na Waziri Junaidu da kuma wasu wurare da ke aje. Yana ƙoƙarin a ɗauko littattafai a buga su domin musamman a raba su ga wurare daban-daban a cikin Najeriya da har wajen Najeriya. Idan ka je cikin ɓangaren Afirka ta Yamma, za ka samu littattafan nan na Mujaddidi Shehu Usmanu da kuma na mataimakan Shehu Usmanu. Ya shi ya buga su kuma ya watsa su a ko'ina domin amfanin al'umma. Saboda haka kaga idan ka duba ka ɗauko ɓangaren ilimi, to wato za ka tarar da Muhammadu Buhari ne. Ai idan ka duba a cikin musamman wata waƙa da Musa Ɗan Ƙwairo kawa ɗaya daga cikin wani zuri'a gidan nan, yana cewa lokacin da ya yi halin Mamman Bello, ya ce to kowa ya taho a yi labari. Amma idan ya yi halin Nagwamatse, wato Nagwamatse wato jika ne ga Abubakar Atiku, to kowa ya ɗaga mai da nesa. Kaga idan ka duba nan abin da ya nuhi kenan, wato ga halayen Mamman Bello kuma ga halayen Abubakar Atiku. To waɗannan duk Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar ya haɗa waɗannan halaye na waɗannan manya-manyan magabata da an kai a cikin wannan daula ta Usmaniya. Haka kuma shi wato mutum ne wanda baya da mantuwa, yana riƙe abu ga kai ne. In shekara nawa kun kai magana da shi ko kun kai alƙawali da shi, za ka ji mamaki idan ka taho ya tuno ma wannan abin da kun kai, saboda yana da wannan hikimomi da Allah ya mai na riƙe abu ƙwarai da gaske. Sannan mutum ne wanda wato mai kyauta, yakan ɗauko kyauta ya baka sai ka yi mamaki. To yana da kyauta da alheri ƙwarai da gaske, Muhammadu Sa'adu Abubakar na uku. Sannan mutum ne wanda yana riƙe da wata kalma ta mahaifinsa, wanda kowa ya san mahaifinsa, ya san kowane lokaci cikin jawabinsa za ka ji yana cewa a so Allah, a so zumunta, a so Allah, a so zumunta. To babu shakka zuri'at a Mujaddidi Shehu Usmanu da ai yanzu a halin yanzu sun tabbatar da cewa Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar na uku mutum ne mai son zumunta, wanda za ka tarar da yana da kulawa ƙwarai ga 'yan uwansa. Lokaci-lokaci ƙwarai da gaske yana ba da kula ta musamman ga dukkanin inda zuri'a suke, da waɗanda annan cikin gida da ma waɗanda a waje, za ka ga yana ƙoƙarin kula da su. Saboda haka ya riƙe wannan kalma, za ka ga yana son zumunta Ƙwarai da gaske. Sannan kuma mutum ne mai cika alƙawari. Idan kun yi alƙawari, shi za ka tarar da ya cika. In lokaci an ka sani taro ƙarfe 10, za ka tarar da cewa 10 ɗin nan yana nan wannan wurin. So kaga abu ne wanda an samu ci gaba ƙwarai da gaske, domin abu ne wanda idan shugaba ya kasance a nagari, za ka ga mabiya ne su ma sun yi koyi da shi. Haka kuma za ka tarar da mutum ne mai hankuri da jama'a, yana haƙuri. Duk abin da za a ce mai, za ka ji bai magana, ya yi shiru. Abin da duk mutane za su ta cewa a kai ne, za ka tarar da ya yi shiru, ya magana. Amma duk lokacin da ya magana guda, za ka tarar da magana ta mai hikima, kamar yadda mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar na uku ke yi. Mutum ne mai natsuwa, bai magana, amma magana guda to za ka tarar da maganan nan wato tana cike littafi, saboda magana ce ta ilimi, magana ce ta hikima wadda yake yi, wadda idan ma'ilmanta sun ka ɗauki magana sun ka duba, za ka tarar da maganan nan a wato ko littafi tana yi. Saboda haka mutum ne wato mai hankuri da kuma hikimomi a rayuwarsa. Kuma mutum ne za ka tarar da mai riƙon amana. Duk lokacin da an ka zauna an ka yi abu da shi, za ka tarar da ya riƙe amanan nan ta talakawa da al'umma, wanda koyaushe yana kula da inda ake wani abu da ya shahi harkar al'umma da kuma talakawa ne. Babu shakka muna wa Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar fata alheri, kuma da wannan gwargwado halaye da ya kai da kuma taimakon jama'a da ya kai da kuma gudunmuwar da ya kai ba su a wurin ci gaban daular Usmaniya da ƙasa baki ɗaya. Kuma su kansu sauran shugabanni na sarakunanmu na addinin Musulunci da malamanmu na addinin Musulunci da su yi koyi da shi, kuma su ba shi goyon baya, su ba shi haɗin kai domin a taimaki addinin Musulunci, a taimaki arewacin Najeriya, a taimaki Najeriya baki ɗaya.
Shirin Tsarabar Al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a dukkanin shafukan yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.